To ci gaba.
وقل لعبادي يقولوا التي هي أحسن إن الشيطان ينزغ بينهم إن الشيطان كان للإنسان عدوا مبينا.
Wa qul li ibadi, kace ma bayina mu'minnai, yaqulu idza dara al-kalamu fi ma bainahum, su faɗa lokacin da magana take tsakanin su, al-kalimatu allati yasan, kullun in za kai magana, kai magana wadda take kyawu, ai altaf, wadda take laushi, min gairi bi ibaratin layyina. In kana magana da mutane, kai magana mai laushi, wa tahiyyatin tayyiba, da gaisuwoyi waɗanda yake masu daɗi. Ga kalmar da ke sa, ga magana wadda ke sa musulmi ko su zauna abin nan su natsu. Wa qul li ibadi, ka ce ma bayina ya Muhammad, yaqulu idza dara al-kalamu fi ma bainahu, in ya zama magana ta gudana tsakanin su, al-kalimatu allati asan, su faɗi magana wadda ta fi kyawu, altaf, wadda ta fi taushi, min gaida hada wajen bi ibaratin layyina, da maganganu waɗanda yake masu laushi, wa tahiyyatin tayyiba. Inna shaytana yanzugu bainahum, wato shaytan yana sanyawar banna tsakanin mutane, idan lam yataharraw fil kalami, in ba su kirda don magana mai kyawu wadda za su faɗa, wal mukhadabati, in kuma suna magana tsakanin su, in ba su kirda don alkalimati tayyiba, kalmomi masu daɗi, alhasana, masu daɗi. Kun gane? Inna shaytana kana lil insani aduwwun mubina, wa lalle shaytan ya zanga mutun maki mai bayyanan na kiyayya, bayyanal adawati, mai bayyanan na kiyayya, yulqi shahana, yana jehawar kiyayya, bainal ikhwati, tsakanin yan uwa, bil kalimati al khashina, da kalma guda mai rauni, da mutum ya ma kalma guda ba ka kullum ka ganshe sai ka tuna ta. Kun ga ai ta faɗa. Thumma innal hikam, ko innal hukuma bizahiri, hukunci da bayyane ake yi, wa mal batinu huwa muwakkalun ila Allah. In kai masa magana mai kyawu, zuciya, abin da cikin zuciyarka wannan abin nan, wanda duk yayi ma magana mai kyawu ka yarda da shi, baka san abin da cikin zuciyar shi ba, wannan Allah ɗaya ya sani. Kullum ana yarda da abin da an kaji mutum ya faɗa da bakinsa. Kun gane? To Allah ya taimake mu.